Shehun TikTok ya ci mutuncin Ali Nuhu. Magidanci ya aika matarsa lahira a Kano. Fitaccen ɗan TikTok ɗin nan wanda a tsarin bidiyoyinsa yake yawan tsokanar 'yan ɗariƙa, wanda ya takurawa 'yan ɗariƙa, ya sako 'yan ɗariƙa a gaba, kullum sai ya zolaye su akan wasu abubuwa da 'yan ɗariƙar suke yi. Wannan yasa ya saka wa kansa ma suna a TikTok, wato Shehun TikTok. Wannan ne kuma yasa abubuwan da Shehun TikTok yake yi yake matuƙar faranta ran 'yan izala. 'Yan izala suna jin daɗin abubuwan da yake yi, yana burge su yadda ya kamata. To yanzu dai Shehun TikTok a wannan karan ba 'yan ɗariƙa ya cakalo, ya tsokano, ya kuma zolaya ba kamar yadda ya saba. Ya dira ne akan fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood kuma shugaban hukumar fina-finai na duk Najeriya baki ɗaya, wato Ali Nuhu. Inda Shehun TikTok ɗin ya wa Ali Nuhu abin da yawancin mutane suka kalla a matsayin cin zarafi da cin mutunci da kuma rainin hankali. Akwai wata gasa sananniya wadda ake yawan yin ta a kan TikTok, inda ake saka mutane biyu su zauna sai a yi musu tambaya. To duk wanda ya riga ba da amsa a wannan tambayar shi ya cinye. Daga nan sai a shiga tambaya ta biyu, ita ma duk wanda ya riga ba da amsa shi ya ci. A shiga ta uku, ta huɗu, ta biyar, har dai zuwa adadin yadda aka tsara. Wanda irin wannan salon ma fitaccen mawaƙin gambara DJ AB, shi da ƙaninsa Fizi da kuma sauran 'yan gidansu sukan yi irin wannan salon a gida. Irin wannan wasan kuma yadda ake yinsa shine akan tsara dukkan tambayoyin ne a kuma rubuta amsoshinsu, amma ba a faɗawa waɗanda za a tambaya amsoshin. Wanda ya zauna ya tsara tambayoyin ya rubuta su, haka kuma shine ya rubuta amsoshinsu. Don haka duk wanda yake gurin ya san dukkan amsoshi na kowace tambaya, amma su waɗanda za a tambaya ɗin su kaɗai ne ba san amsoshin ba. To Shehun TikTok dai da kansa shi ya zauna ya rubuta waɗannan tambayoyi da amsoshinsu, wanda a cikin tambayoyin nasa ake ganin ya yi wata tambaya guda ɗaya wadda kai tsaye cin mutunci ne, cin zarafi ne, renin hankali ne, wulaƙanci ne a gurin jarumi Ali Nuhu. Bari dai ku ga yadda abin nasu ya kasance kafin mu ɗora a labarin.
Wane shehu ne tun da yake bai taɓa amfanarwa ba?
Ali Nuhu.
Nice!
Ba ga ka bin ina.
Me yara ga faɗa an
Duba ga wannan. Aje na biyu.
Masha Allah, muje na gaba. To wannan yayi. Tambaya na gaba.
Na'am.
Wane ne sarkin ƙaryar ƙasar Hausa?
Rarara.
Rara.
A'a, ba shi bane.
Sam sam.
Na mutu. Wannan gayar da ya yi maganan da aka yi kashe-kashen nan da
Ko kwatankwacen shi ma kamana kawai za mu iya gane. In dai an gane shi ke.
Wanda ya ce suka hau wanda aka jefa wani yaro cikin rijiya, wanda suka je suka kakkashe mutane a cikin gidan, aka jefa wani yaro cikin rijiya, ya fito yana magana, aka mai bidiyo aka kama shi.
Ba shi bane, ba shi bane. Ba shi bane, ba shi
Sai ka faɗi abin da ya faɗa don muridai su gane. In bai sani ba shi kenan. Kai ka sani?
Ba shi bane, ba shi bane.
A to kai me yasa ba ka sani ba ka sani ba?
To wannan an yi asarar wannan tambayar.
An yi asarar shi. Kai.
To, mu je gaba. Muridai, in kun san waye sarkin ƙaryar ƙasar Hausa, ku sa mana shi a comment section. Mu je tambaya na biyu. Tambaya na biyu shine, wane ne sarkin fakejin na ƙasar Hausa?
Bilal Villa.
Sarauta fa da ake naɗawa fa, sarautar nan da ake naɗawa ta TikTok, ita muke magana.
Abdul Turaki.
A'a.
Shine mana.
Ina.
Capacity ne wannan, shugaban capacity.
Ina. Sarkin fakejin na ƙasar Hausa kwanan nan aka naɗa shi sarauta fa. Kash! Ba ku satan ansa? A ba ku satan ansa?
Babu sata ansa.
Fim ɗin ƙaddara.
Ibrahim Mai Shinku.
Takbir!
Wai ni ba kallon
Wannan kuma ra'ayin ka ne.
Ga dama
An rubuta An rubuta littafi.
To ai ba shi ba.
Kai baka buɗe littafin ka karanta ba. Ina ruwan mu?
Ai zawiyar TikTok ake magana, ba wai zawiyar.
A zawiyar TikTok.
Namu ake
A zawiyar TikTok na ce. Na ce maka zawiyar TikTok.
Ba ka da gaskiya.
Ba na ba.
Ibrahim Mai Shinku shine.
Yawa, Ibrahim Mai Shinku shine sarkin fakejin na ƙasar Hausa. Mu je gaba. Tambaya ta gaba. Wace ce Sarauniyar turancin ƙasar Hausa?
Fatima Hussein. Fatima Hussein.
Na wannan a sufi an yi nasara. A'a, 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 haka suka za a cin dango. Ye. Masha Allah. To, tambaya na gaba.
No.
Waye sarkin jahilan ƙasar Hausa?
Rara.
A'a.
Soja Boy.
Barau jigijim baram Barau.
Rara.
Barau jigijim jim.
Ai Soja Boy ya san me yake yi ai.
Barau Barau saraka Barau Barau jigijim jim jim.
Soja Boy ya san me yake yi.
Barau. Sarkin jahilan ƙasar Hausa waye?
Eh?
Musa Mai Sana'a.
Nice, congratulations.
Ku ce Allah.
Kai tunanin da kake yi? Ka ɗauko kuɗi mai ilimi ka kawo cikin abu.
Wai duk cikin part ɗin suna yi, duk ciki.
Kai, subhanallah.
Ka kira shi ne?
To, yanzu da wannan muka kawo ƙarshen wannan zango shi ma, wanda ga dukkan alamu dai muna gani Muridi Idi shi ya sake nasara. Muga ƙwallayen ka nawa ne?
Ɗaya ce.
Ƙwallonsa ƙwaya ɗaya, Muridi Idi ya mallaka.
Wannan ba wa tsara na ba ne da
Da ƙwallon ba wa tsaran ka ba ne gaskiya.
Wannan kai.
Tafi yala. Je.
Ƙwaya na akwai wani abu. Kai ƙarya kake ya akwai kai Muridi.
To, shikenan, mu kawo annabi salati, mu kawo annabi salati kai an sutu sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Ali Nuhu dai, kamar yadda aka sani, wani mutum ne mai matuƙar daraja da ƙima da mutunci a idon 'yan masana'antar Kannywood. 'Yan Kannywood yawancinsu suna mutunta shi sosai, don haka ko a lokacin da ake ta tsurku ake ta magana cewa Dauda Kahutu Rarara ya kai gulmar Ali Nuhu gurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan cewa a tsige Ali Nuhun daga muƙamin da aka bashi, tunda dai ya kasa fitowa ya dinga tallata takarar Tinubun. A lokacin wasu masoyan Ali Nuhu sun fito sun aika saƙo mai zafin gaske zuwa ga Dauda Kahutu Rarara da ma kowa wanda yake ganin zai iya wulaƙanta Ali Nuhu.
Bari in faɗa miki, duk ɗan da yake Kano Juma, wata doka na sa kaina da yara na da yake tare da su, duk mutumin da ya ƙara fitowa ya zagi Ali Nuhu, ko mace ko namiji, na rantse da girman Allah suna ci asawoyinsa. Wallahi hanyar wucewa su ta gagare shi.
Garin Kanan ma sai ya bari, tunda ai duk haure ne.
Ko a Kano kace, ko a Jos kake, ko a ina kake, wallahi duk inda kake muna da mutanen da za mu sa in dai akan Ali Nuhu ne, wallahi za mu yi maganin ka. Ko sai nake faɗa a 'yan Kano ku jan kunne. Sannan akwai wanda suka bi Rara a cikin mutanen Ali Nuhu, wanda in aka ce musu su bi Rara, bai dace su bi Rara ba.
su bi bai kamata su ba. Kamar su Lawan Ahmad.
Kamar irin su
Yanzu Lawan Ahmad idan yana da kunya ai bai kamata ya bi bayan Rara ba.
Duk duniya, duk duniya, in Lawan Ahmad yana da kunya, bai dace ya bayan Rara ba.
Wallahi bai kamata ya bi bayan shi ba. Ha.
Ko Ali Nuhu bai da ko cika, ko Ali Nuhu bai da matsayi, in Rara biliyan 1 zai ba Lawan, bai dace bi shi ba. Ni da na zo a bayan su ma, na rantse da girman Allah, ka kin ga ba mai kuɗi ba ne ba komai ba. Na rantse da girman Alkur'ani, da gaban miliyan 10 gwara ka da Ali Nuhu mun dinga gaisa da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da kaman miliyan 10 gwara ka ban da Ali Nuhu kullum mu gaisa da safe, an tashi lafiya, an tashi lafiya.
Gaskiya ne.
Amma wanda kake tare da shi wai ya bi wani maroƙa daban. Kuma har a ce wai duka 'yan Kannywood
Saboda abin duniya. Kuma wai haɗa shi. Kaga akwai lauje cikin naɗi kenan.
To misali, dan kai da ka faɗa mana wannan magana, dan Zainabin sama ne kai? To ko Zainabin sama ce ta fito ta faɗa mana wannan magana, ka ce wai lalle sai mun zaɓi wanda ya dace. Bola Ahmed Tinubu duk ɗan Kano bai isa ba. Ba ɗan Zainab ko Zainabin sama ce.
Kuma Kannywood ɗin nan fa ba ƙungiya ba ce.
Ba ƙungiya ba ce.
Masana'anta ce da kowa zai shigo ya ci abinci.
Kowa zai ci abinci.
Amma wanda waɗanda suka gina ta mun sani, duk wanda ka shigo alfarmar Sarki Ali Nuhu kake ci.
Har gobe.
Shi kuma Dauda Kahutu Raran nan mawaƙi ne, mawaƙin ma na siyasa, ba wai mawaƙi ba ne wanda za a yi alfahari da shi a masana'antar Kannywood.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, babbar kotun jihar Kano ta garkame wani magidanci mai suna Ali Suleiman, mazaunin unguwar Gadon Ƙaya da ke Kano, akan zargin aika matarsa lahira da ya yi, wato kashe matarsa da ya yi mai suna Maryam na Baba. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 15 ta fara sauraron wata ƙara wadda gwamnatin jihar Kano da kanta ta gurfanar da wani magidanci mai suna Ali Suleiman Adam, ɗan unguwar Gadon Ƙaya da ke Kano, a bisa zargin da ake masa na kashe matarsa ta sunna mai suna Maryam na Baba Badamasi. A tuhumar da ake wa magidancin, an bayyana cewa bayan ya kashe matar tasa ya tabbatar ta mutu, sai kuma ya bankawa ɗakin wuta ya ƙone ɗakin ƙurmus. A zaman kotun da aka yi wanda ya gabata ranar Alhamis, an karanto masa laifin da ake tuhumarsa da shi ko kuma laifin da ake zarginsa da aikatawa, inda a nan take ya yi tsalle ya dire, ya ce allamfir ba haka ba ne, akwai gyara a wannan zargin da ake masa. A lokacin zaman shari'ar, lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya roƙi kotun da ta bashi wata ranar ta daban wadda zai zo ya gabatar da ƙwararan hujjoji a kan shari'ar. To amma lauyan wanda ake zargin shi ma ya roƙi kotun da ta bashi belin wanda yake karewa. Sai dai kotun ta ɗaga shari'ar zuwa ranar 27 ga wannan watan da muke ciki na Julai, wato a wannan shekarar ta 2026, wanda a ranar ne kotun za ta bayyana matsayarta kan batun bayar da beli kan wanda ake zargin.